أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Na ƙara yaban Allah Tabaraka wa ta'ala, mahalicin kowa da komai. Na ƙara godiya gare shi. Allah wanda dama yana nan, ba taɓa lokacin da ba Ubangiji maɗaukakin sarki ba, kuma dukkan talikai yadda ya yi mu da jinsin da ya sanya mu ciki da abin da ya keɓance kowane ɗaya a cikinmu da shi, Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai yake baiwa mu bayi abin da ya so ya bamu. So da haka addu'o'inmu da neman ci gabanmu na duniya da samun nasararmu ta shiga aljanna da rahamar Ubangijinmu Allah, Allahu Samad, to Allah shine abin nufi da dukkan buƙata. Ina ƙara salati da sallama ga manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, zaɓaɓɓen Allah cikin zaɓaɓɓu na Ubangiji, waɗanda yake su ne annabawa manzanni, su ma mataki bayan mataki, da manzanni wanda yake su ne a gaba a makami na wayanda Allah ya zaɓa yana ba su labari. Akwai annabi, akwai manzo. Annabi Allah ya zaɓe shi, ya ba shi labarin ikaza bar kaza, daraja ta kai, girma ya kai, to gaba da gabanta. Akwai kuma annabi manzo wanda Allah ya zaɓe shi, ya ba shi umarni yi kaza bar kaza, kuma ka gaya wa waɗanda na aike ka zuwa gare su su yi kaza su bar kaza. Kaga yana gaba kuma da annabin da ba manzo ba.
Sannan su annabawa manzannin kuma akwai ulul azmi minar rusuli, wanda yake su biyar su ne akan gaba har yanzu gaba da gabanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annaba, shugaban manzanni, shine shugaban su gaba ɗaya, zaɓaɓɓen Allah wanda Allah ya matazkiya ya ce wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى.
Manzo alaihi salatu wassalam a wannan matsayi na zaɓi na Ubangiji Allah wanda baya zaɓen tumun dare, ya zaɓe shi a matsayin cikamakin annaba, shugaban manzanni, sai ya sanar da duniya duka cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da jinsin waɗanda yake shugabanta wanda ba kamarsa, ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Kuma shi manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya yin furuci da za a ce wai ai son rai ne ya sa ya furta kaza ko kaza. Allah ya ce baya furuci akan son rai. To amma kuma ya furta bayanai da Allah ya aiko shi da su, ya aikata ayyuka da gabansa masu daraja da tsarki, ya yi hulɗa da bayin Allah wanda suka yarda da shi, misali sabansa na kan gaba cikin wannan al'umma, ya yi kuma hulɗa da maƙiyansa kafirai fasikai, ya kuma yi fama da wayanda suka shiga cikin ayarinsa na wayanda suka ce sun yi imani da shi, ashe nasu na fatar baki ne, ransu bai yadda ba. Da suka yaudari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yaudari musulmi, sai Allah ya dankara musu hukuncin da suka gaza ma kafirai a cikin wuta. Duk lodin kafiri yana kan munafiki. Gashi ko a duniya ya ce yana sallah, ya ce yana azumi, ya ce yana karatun Alƙur'ani, ya ce yana umara, ya ce yana aikin haji. To sai roƙi mutane wanda ba Allah ba, duk ba mu san gaibu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya aiko shi ya gaya wa duniya sanin gaibu nasa ne. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah da ya aiko ga manzo alaihi salatu wasallam zuwa ga duniya gaba ɗaya, sai ba shi umarni ya faɗi ƙarara. Maɗaukake ce ƙul ya Rasulullah, ka ce la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wala yash'uruna wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Yace ka faɗi la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Duk wanda yake rayuwa cikin sammai da ƙasai bai san gaibu ba, in ji Allah masanin gaibu. Illallahu, sai Allah shine masanin gaibu. Duk talikai gaba ɗaya wanda Allah ya nuna zaman duniya zami yana da farko yana da ƙarshe, kowa zai ɗanɗani mutuwa, bayan mutuwa akwai tashin ƙiyama. To idan ma mutum ya mutu ɗin bayan bai san gaibu ba, abin da ya shafi kowa a cikin mu cewa za a yi tashin alƙiyama, to bayan mutuwar bayi wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, ko a jiki ba sa iya jin sun tantance ran nawa ga watan nawa za a yi tashin alƙiyama. Allah ya ce wannan ma ba su sani ba.
Jama'a, waye alimul ghaibi wa shahadati? Allah, Allah ne. To ya jama'ar musulmi, gashi yau Allah ya kawo mu wato ranar 6 ga watan 7, watan Rajab, a wannan shekarar da hijiran manzo Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 47, kuma yinin da ya daidai da ranar 26 ga watan 12, wanda suke kira watan Disamba, a wannan shekarar da Kiristoci bayan takaddamarsu da juna sashi suka ce bana ita ce shekara ta 2025 wai bayan haihuwar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Duk da yake sashin Kiristoci suka ce wannan zoƙi ta mallace, ƙarya suke yi. Akwai Kiristocin da ake cewa wato masu yin ibadarsu rana Asabar, suka ce su ko Kirsimati ba sa yi don ƙarya ce, in ji su. Kawai ne ba zan shiga cikin rigimarsu ba, sai in ce su kuje gida ku shirya. To kaga duk wanda yake wa'azi a cikin mu musulmi, in ya zo ya ce kamar yadda wai aka ce, to lalle a nan za mu ja mu tsaya. In sun warware, wato kuma aji me za su ce. Ta jama'ar musulmi, musulunci daban, kiristanci daban, yahudanci daban. Ko da 'yan lashe-lashe, 'yan interfaith, 'yan kirislam sun karɓi kuɗi suna son su gaurayawa bayan Allah tunani, su ce da musulmi da yahudu a ra'ayinsu ɗaya ne, su ce da musulmi da mai shirkar da ta sha bamban da shirkar Kirista, ɗan bautan magiro, su ce wai da musulmin duk ɗaya ne. In aka ce don me kuke haka, su ce don neman zaman lafiya. A'a, Allah ya tsare mu daga ɓatan kai. Allah ka ɗora mu akan daidai.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Allah ya warware wannan rigimar tuni cikin wahayi da yawa cikamakin annaba, shugaban manzanni, a littafin Allah, zancen Allah, Alƙur'anul Karim, wanda muka taru don gogoriyo da musabaka Alƙur'ani jiko na 29, shekara 39 nan Najeriya, akan mumbarin Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa, wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa, aka gabatar da ita a babban birnin jihar Filato, Jos, Nigeria, shekaru 48 da suka gabata. To ya jama'ar musulmi, kun ga alarama da yake goga ne kasan hanya, da ya ji inda na sa bayanai na, kawai sai ga hujjoji nana ta ayar.
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Mu musulmi, Allah ya hutar da mu sharrin 'yan interfaith. Ya nuna wannan magana ko da sun zo sun faɗa, tun da shi ya san gaibu, ya ce am naj'alul ladhina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina Kalfujar. Wannan tambayoyi kowa ya san Allah ba zai haka ba. Yace ko kuwa za mu sanya wa'anda suka yi imani da cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, al'ummar musulmi da muke bautawa Allah da addinin Allah, wanda Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam, sai Allah ya ce ko ma sanya wanda suka yi imani suka yi aiki nagari. Aiki nagari, riƙe tauhidi a zuci da baki da aiki. Aiki nagari, sallah, azumi, zakka, aikin hajji. Aiki nagari, aure a layin musulunci, banda zina, banda luwaɗi, banda umaira da makamantansu. Aiki nagari, cin halaliya da nesattar sata. Aiki nagari, cin dukiya ta halal banda ta fashi da makami. Aiki nagari, mutum ya yi noma ko ya yi kiwo ko ya yi sana'ar hannu, kar ya zama ɗan kidnafa. To wanda suka yi imani suke aiki nagari, mu sanya su kalmufsidina, kamar masu ɓarna, fil ardi, cikin ƙasa. Jama'a, ɓarawo gyara yake ko ɓarna? Ɗan fashi da makami, bandits, gyara yake ko ɓarna? Wanda ya tasa ƙasa guda ta Falasɗinu ya dinga zuba musu ruwan wuta da jiragen saman ƙasashen Turai na taron dangi, gyara ko ɓarna? Musulmi ne ya yi ko Yahudu? Musulmi ne ya yi ko Kirista? Ko kuwa mu sanya wanda suke ɓarna cikin ƙasa, wato mu sanya masu imani kamar masu ɓarna a cikin ƙasa? Am naj'alul muttaqina, ko kuwa mutane suna gani almuttaquna, masu tsayawa a dokokin Allah, a taqwa, an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya, kamar yadda ɗaya daga cikin malaman musulunci, wato Ibn Taymiyyah, yayi ta'arifin taƙawar, sanya garkuwa tsakaninmu da azabar Allah yadda ba za ta shafe mu ba. Wa zalika bi imtisali awamirillahi wajtinabi ma nahana Allahu anhu wa zajar. A ce wanda yake da takawa da tsoron Allah, mai sallah, mai azumi, mai zakka, mai aikin haji, mai wankan janaba, mu zo mu yi musabaka alƙur'ani. Ba federal government ce ta ba mu kuɗi ba, ba state government ce ta ba mu kuɗi ba, mu shekara 29 muna yi ba mu ɗauka ba. Don me aka yi abin bai yanke ba? Allah ya san domin shi muke. A sanya wanda yake yin aiki da tsoron Allah kalfujari, kamar masu aikin laifi, 'yan giya. A haɗa mai yin aikin taƙawa don Allah da ɗan luwaɗi? Masu ɗaukar luwaɗi su je ƙasashe su ce a yi auren jinsi, fujar. A haɗa mai taƙawa da fujar, zai haɗu? To ya jama'ar musulmi, mu fasan kanmu, musulmi daban, kafiri daban. Masu kifa kai su shigar musulunci, su shafa wa gemu basilin, su yanke wando, su zo daga cikin ahalin sunna namu, wasu ana ba su kuɗin turawa suna yin Chrislam, su ta ƙoƙarin kawo fitina a cikinmu. Allah ya rusa su. Komai ƙibar mutum, komai rashin kunyarsa. Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna daban, Kirislam daban. Jama'a, ko ɗaya ne? To ko 'yan kwamitocinmu na Abuja, ku yi hankali da ɗan Kirislam. Akwai su wai Munafukai ne. Sakatare, jiya na muku wa'azi, na ce akwai munafukai wai wai. To an za su yi munafuncinsu to nesa. Fabu'udan, fabu'udan, fabu'uda. Jama'ar musulmi, yanzu wanda musulmi ne kuɗi zai fi masa aljanna? Wane musulmi ne zai gwammaci ya zama mushe, baya sallah, baya azumi, baya wankan janaba, ba ta wankan janaba, don Amurka ta bashi kuɗi? Wannan wani irin musulmi ne? Wannan musulmi ne? To kana jin munafincin da kafircin ya isa ya ja da tauhidi, ya isa ya ja da Islam? Manzala sallallahu alaihi wasallam, munafinci mutum yake ji, manzo bai rayu da su Abdullahi dan Salul ba ne? Me suka iya yi wa musulunci? Da wani mutum ya zo ya fito, an koya masa karatu a Izala, ya zo yana zagin Izala, yana ce shi ba dan Izala ba ne, ya zama doctor, sai zo ya iya taɓa ƙungiyar ta kasara. Kai, ku dinga ansawa jama'a. Zai iya? In mace ce za ta iya? Su da Allah mu sha ruwan sanyi mu yi aiki. Matasa mahaddata, Allah ya ƙara muku albarka. Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa, wacce Allah ya nufa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa. Allah ka sa dukkan mu 'yan aljanna firdaus ne da rahamar Ubangiji. Allah ka nesanta mu daga talalabuwa. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudal, aw nazilla aw nuzal, aw nazlima aw nuzlam, aw najhala aw juhala alaina. La yuldagul mu'minu fi juhurin marratayn. In dai mutum da imani a jikinsa, Annabi ya nuna ba zai zira hannu a wani rami, abin harbi na kunama ko duwu ko maciji ko kaza, a bashi takala, a yamar addu'a, dafi ya faɗi, ya koma ya sake zindima ƙafarsa ko hannu. Ya ce ka ga wannan ba mumini ba ne. In har aka sare shi a rami ɗaya sau biyu, la yuldagul mu'minu fi juhurin maratai. Ka jama'a, kafiran can na yammacin duniya da gabarcin duniya ba su zo sun yi kururuwa a Najeriya sun ce ga Ebola ba? Ba su yi ba. To ina take? Gaskiya suka yi ko ƙarya? To amma ai abin tsoro ne a ce wani fasto daga Ibadan ya tashi ya ce ga Ebola nan ta taho, kowa ya tashi ya sha gishiri. To da ba za a samu ahalin sunna ya sha ba. To akwai wanda suka sha wai wai. Allah ka keɓo bayi. An yi Ebola ko ba a yi ba? Fasto daga Ibadan ya ce a tashi a sha gishiri don kar a mutu, ko ba a yi ba? Wasu sun sha kan tasawar hantsi sun mutu, ko ba a yi ba? La yuldagul mu'minu fi juhurin marati. Mai imani ba za a sare shi a rami ɗaya sau biyu ba. Ɗaya na biya jama'a, ni a iya nawa sanin, wala Allah har alarama, wallahi tallahi ni ko a littafi ban taɓa ganin riƙaƙƙiyar mugunta da rashin imani da aka kitsa aka jefa wa duniya don jin haushin musulunci kamar corona, ban taɓa gani ba. Corona, saboda mugunta da sharrin kafiri, sai ce a kulle duniya gaba ɗaya, ya ce lockdown. Kun san ba sa son faɗa, amma an yi gobe a yi ba. Daga ranar da aka ce lockdown, in aka yi awa 5 ana lockdown, Kana jin mutumin da ran da za a yi lockdown ɗin bai da kokobo, ran da za a yi lockdown ɗin bai da ruwa a gida, ran da za a yi lockdown ɗin ba shi da wani abu sai ya fita otu yaumin ne ya je ya nemo. Aka ce kar ka je kasuwa, kar ka je gona, kar jirgin sama ya tashi, kar jirgin ƙasa ya tashi, kada a je makaranta, kada a kaza. Suka ce lockdown. Allah ka ɗaukar mana fansa, Allah ka rama mana. To kai ɗan Kirislam ka tashi ka kare su mana in ba a yi ba. An yi lockdown ɗin ko ba a yi ba? Saboda muna a saƙala da su na faɗa ko kuwa an yi. Kuma sai suka nuna abin da Allah ya nuna baya yiwuwa a samu maganin mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut.
Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur.
Jama'a ga tambaya, mutuwa na da magani? Kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce ga wanda jawabi da Allah ya yi, wanda shi ya ba da rai, shi ya ba da lafiya, shi ya ba da rayuwa, shi ya yi halitta, shi ya halitta mutuwa, shi ya ce duk mai numfashi zai ɗanɗani mutuwa. To in dai mutum ya musulunta da gaske, ya dace a zo a ce masa ga maganin mutuwa ya yadda? To da suka ce sun kera corona za ta kashe duniya, suka kira ta annoba, alhali wannan magana ta saba wa Hausa. Don annoba ake a rana ɗaya sai mutum 1000 su mutu. Za ce annobar corona, ji su ya take, aka ce mutum ɗaya ya mutu a Fulatu, ta shigo Kano ta kama mutum 2. Kun saba wa Hausar Hausawa. Ko mutumin 2 ko mutum 3 sunansa annoba a gun Bahaushe. To ai alhakin naku yayi yawa, ku kashe mutane kuma ku canja mana ma fahimta harshenmu. Mutuwar mutum ɗaya sunanta annoba a Hausa? Ba su ce ga annoba corona ba, ba su ce mutum ɗaya ya kamu a Sokoto, mutum ɗaya ya kamu kaza, a mutum ɗaya. To ba na annoba dai babu, ba a Hausa ba dai kam. To sai aka ce mutuwan nan ga maganinta, vaccination. Za a ba da maganin mutuwa. To in wani ma zai karɓa, wanda ya yarda da fatalwa, kafirin daji da na birni, wanda kowa ya mutu baya ce Allah ne ya karɓi ransa, in bai ci ganye ya yi karatu sosai na boko ba, sai ce fatalwa a kore ta, a ɗaura bono a samar wuta, a gwalangwalan a zaga gari ana korar fatalwa, ji maguzawa. Idan kuma maguzawan cikin birnin London ne ko na New York, duk wanda ya mutu sai ya ce postmortem, postmortem. Ba su yadda ba ne Allah ya kashe shi, sai an tsatsaga me ya kashe shi, me ya kashe shi, ko ba su da wannan? To ya jama'a, da suka zo suka jeho wace muguwan magana, sai ga mutane wasu na sallah, wasu na azumi, wasu da rawani, wasu da kaza, sai suka dinga ce a rufe masallatai kar a mutu, a daina sallar juma'a in ji su kar a mutu, a daina umra in ji su kar a mutu, a daina aikin haji in ji su kar a mutu. Mutuwa na da magani a wannan duniyar. ‘Yan korona sun ba da maganin mutuwa a riyawarsu ko ba su yi ba? Gaskiya ko ƙarya? Ƙarya ce. Ba yau na fara faɗa ba. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi har yau ɗin nan Da World Health Organization da sauran ƙungiyoyin Turawa ba su kawo mana maganar cewa an warke daga corona, an kore ta, babu kowa ya daina sa takunkumi, ya fito ba face mask. Akwai ran da suka fito da ranar warkewarta? To ina face mask, ya aka daina sawa? Dan ƙarya ce. Ko yanzu masu sa na face mask ina suna mana muzurai, wai su sun karanta boko, ko suna sawa yanzu? Ba su sa ba da ba mai rigima da su ba. Ya kuka cire ba bayani? Na yi tambaya, na yi tambaya, kus. Haka ne ko ba haka ba? Ƙarya ta ƙare. Jama'a, ya kamata mu ce gari ya waye, tsoro ya yaye. To ya aka yi la yuldagul mu'minu fi juhurin marrataini? Wani arne daga Amerika da yaran da ya turo ƙasar Najeriya su shiga daji su ɗauko wata goran ruwa su je su ce wai Amerika ta jeho wani makami daga wani jirgin ruwa ya bi ta Spain ya ratsa, wai ya faɗi a ƙauyen Tambuwal. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Da ana la'akari da maƙaryacin baya, in ya zo ya sake ƙarya a yi hattara, da wannan magana da ba a yarda da ita ba. To amma wai jiya da daddare zuwa safen nan sun faɗa, wai ne ba ni na ji ba, sun faɗa. To in ce ko a cikin ku dai ba wanda ya yarda, ko yanzu ma sai na zo na ce ƙarya suke sannan ku gane. Amerika, ma'aikatar tsaronta, kwanakin baya da bai fi wata 2 ko 3 ba, da suka zo suka ce zai kawo hari Najeriya ga mu musulmi, ya ware kiristoci. Sai ma'aikatar tsaron Amerika ta ce a Amerika ba za ta iya ba, don manyan rantsatsun jiragenta guda uku, biyu ne suka rage suna aiki, ɗaya ya kasara. Wataƙila ni ɗaya na ji, kuma kun ji? Suka ce jirgin kai hari nesa ya kasara. Ko an yi shekara 5 don haka kun manta. To shin idan za a yi bamu labari a Najeriya, ya kamata mu saurare shi daga bakin gwamnati ko daga social media? Gwamnati. Idan za mu yi saurari labarai daga Amerika, daga wato shafin Trump rak, banda majalisarsa, banda 'yan ƙasarsa za mu ji, ko na social media ya isa? Bai isa ba? To shikenan. To sai aka ce wani jirgi wai an jeho makamin ya ratsa ƙasashe sama da 10. Kowace ƙasa ɗaya tana da haƙƙin ba dama wani makami ya wuce ta sararin samanta sai ta sani. Amma aka jeho ƙasashen nan 10 ba su da labari, amma kuka yadda? A cikin ƙasashen nan da suke cewa makamin ya wuce ta kansu, wace ƙasar ce ta tabbatar da wannan labarin? Amma duk da haka kun yadda ko? Ƙarya suke yi. Abu na biyu, wallahi bari gaya muku, daga cikin ƙasashen Turai ɗin wanda suke murɗa gashin baki suna zara ido, watakila da Faransa a ciki. Wallahi da mutanen Nijar suka ce kai, ya ce mun san ku fa, kada ki bar mana ƙasa. To ko an yi ko ba a yi ba, ko an yi ko ba a yi ba, suka ce mu ba za ku mana burga ba, fita ki bar mana ƙasa. Sun fita ko suna nan?
Sun fita.
Nijar na amfani da turancin Faransa ko Hausa? Allah ka kai yaro matsayin babba. Kai jama'a, ya kamata ƙarerayin wayannan turawa da ya kamata ba za a yarda da ta sabuwa ba. Allah mun ce ya faɗi kusa da garkasuwa. Ai mana addu'a da mana, to addu'a da ya zami. Allah ya rushe makareci. Allah ya tona wa azzalimi asiri. Allah ya rushe munafiki. Dan ba zata Allah ya tsine mar albarka. Ba kwa tsammani suna da yara 'yan bazata a Najeriya? Ba su da shi? To idan ɗan bazatan ya fita ƙauyen Tambuwal ya haɗa goran ruwa ya yi ihu ya fasa wani abu, ko ba ya aika wa mai gidansa ya ce ka ce ka aiko makami ya tsallake ƙasa 10 ba a gani ba. In ya faɗa sai ko kuka zo kuka kama a social media. Kai 'yan social media da Allah kuma yi da martani. Muna da shi ko ba mu da shi? Inna ma zalikumu shaitan.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Wato muguwar manhaja da aka karantar da 'yan boko wallahi ta yi wa masu ragon jini a cikinsu illa, inda ka san farar kura haka suke da tsoro. Da an zo ne na san lokacin da 'yan boko suke ce Amerika ta ci gaba tana da wani button in ta taba za a yi tashin kiyama. Sun taba faɗa.
Sun faɗa malam.
Aha. Don Allah waye ya halitta duniya da lahira? Allah. Allah ne. Waye ba kowa da kowa abin da mu talikai muke da buƙata? Allah ne. Wake tayar da matacce bayan mutuwa? Allah ne. Ya za a yi wani ya sa baki a maganar tashin kiyama bayan shugaban halitta Allah gaba ɗaya mala'ika Jibrilu ya tambaye shi mata sa'a, qala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Mala'ika Jibrilu ya tambaya na Muhammadu yaushe za a tashin alkiyama? A to kai da ka min tambayar da ni da ka tambayar mu biyun ba wanda ya fi wani sani. Sai kuma Allah ya saukar mana alqur'ani, ilaihi yuraddu
إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد.
To Ubangiji ya hutar da dukkan bayi, bawa mai imani da baiwa mai imani. Kar wani ya zo ya ce maka ya san ran da za a yi tashi alkiyama, ƙarya yake. Maganar tashi alkiyama tun da aka tambayi shugaban halitta Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma jagoran mala'iku gaba ɗaya, mala'ika Jibrilu, wanda mun san Allah ya ce mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ya tambayi manzon Allah ran nawa ga watan nawa ma'ana za a yi tashi alkiyama, ya ce mal mas'ulu anha bi alama min sa'il. To wa ka samo da zai baka labarin tashin alkiyama? Babu, sai da ya Allah. Ilaihi, zuwa gare shi, shi Allah malicin kowa da komai, yuraddu ake mayar da ilmu sa'a, ilimin ranar tashi alkiyama ba wanda ya sani sai Allah. Ta jama'a, lokacin ba yawa, amma dai ina tambaya, Jama'a, an gano Amurka ƙarya take yi. Magana ta jeho makami ya shallake ƙasa 10, ƙasashen ba su gani ba, ya sauka a ƙauyen Tambuwal wai. Ƙarya ce tantagarya. Kuma ni ban yarda da turawan nan ba, suna jin haushin gwamnatin Muslim, Muslim. Ko kuna tsammani suna son gwamnatin Muslim, Muslim? To kun gani nan, wa billahi lazi la ilaha illa huwa, ni ban da ranar fasawa. Muslim, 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 Muslim a duniya. Muslim, muna masu shaidawa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ranar cikawanmu. Allah ka samu cika da imani. Wannan musuluncin Allah muna roƙonka. Tambayar kabarin nan wanda a cikinta akwai wa madinuka, Allah ka ba mu iko mu ce mu musulmi ne. To ya jama'a, maganar siyasa mu zaɓi musulmi ya zaɓi musulmi, wa muka wa katsalandan? Kiristocin Najeriya ƙarƙashin inyamurinsu gaba da gaba, duk da rauninsu da rashin kirkinsu, musamman inyamuran suka shiga gaba suka ce Kirishan, Kirishan ji su, ko sun yi ko ba su yi ba. A cikin mukaf wa ya kira shugaban nasu ya ce dan me ka faɗi haka? Dan mun san suna da yancin su faɗa. Ƙwarya ta bi ƙwarya. To ne kan su faɗa. Shiga gaba da na yi da sunan Allah ina ce mu zaɓi General Muhammadu Buhari saboda musulmi ne kuma mai gaskiya a fahimta ta. Ban kira kuma zaɓe shi ba. To wa nawa laifi? Da aka zo suka ce Kirishan, Kirishan, ɗashi alhamdulillah. Kaya ya tsinke a gindin kaba. Na ce ya jama'ar musulmi, Muslim, Muslim. Daga ran da na faɗan akwai wani kafiri a waje ko gida da yake son haka? Akwai wani munafiki da yake son haka? Mun zaɓi Muslim, Muslim ɗin ko da mai shakka. Mun ci zaɓen ko da mai shakka. Da muka ci zaɓen sai suka ce ba dama a rantsar. Ko an yi ko ba a yi ba? To an rantsar ɗin ko ba a rantsar ba? Yau Muslim Muslim ɗin kwananta 3? Mako 1? Mako 2? To jama'a, tun da nake, kaga dai ni dai ba Malam Hanza ba. Wannan ma dai, wancan dai gemu na ya fi shi fari. Allah rama gemu na bai fi shi fari ba. To ni tun da nake a Najeriya, na girmi wannan. Wannan ma in ba sa'a ba na girme ka. Haka ne? Ban taɓa ganin gwamnatin da ta yi da malaman addinin musulunci kamar gwamnatin Ahmad Bola Tinubu, Muslim, Muslim. Ban taɓa ganin gwamnatin da ta kira malamai ta ce ku ne jakadunmu, ku je Nijar ku yi bayanin gwamnati. Ban taɓa gani ba ni. To ko kun gani? Muslim, Muslim. An yi ko ba yi ba? To wani zai je ya zagi Muslim, Muslim dan shi arne ne. Me ya dame mu? Mun san zai yi. To amma kai munafiki, farin kare a cikin tumaki, ka daina zagin mu, ko kuma ka haɗa da riganmu da rawaninmu ka fita ka koma cikin anna 'yan uwanka. Musan baka gurinmu. Ya mutum kana tafiya tare da mu kana zagin musulunci. Yayi? Za mu ci gaba da yadda da haka? Zagi za mu yi ko duka ko kyakkyawan aiki? Kyakkyawan aiki, wallahi sai Allah ya kai mana su ƙar. Wa qul i'malu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب فينبئكم بما كنتم تعملون.
Suna karyawa musulmi zuciya da kalmomin ƙarya tsakanin Mamlakatil Arabiyyatu Saudiya da United States of America. Jagororin wayannan ƙasashen sashi musulmi ne ahli sunna, sashi kiristoci ne a zalimai wasu. Haka ne ko ba haka ba? To da Saudi Arabia da America wa yake bin wani bashi?
Saudiya ke bin America.
Eh to wanda ake bi bashin ne kwakwara ko wanda ya bada bashi? Allah muna yabanka, Allah muna godiya gare ka, ka arzuta mu da alheri. Allah ka sa alherin nan da buwaya ta ɗore mana tun daga duniya har gidan aljanna firdaus da rahamarka. Idan an tashi neman maɓarnaci wanda ya ɗauki jiragen sama da makamai ya jira a ƙasar wa'yansu haka siddan ya dinga an taya musu makami, kamar yadda aka yi a Iraq, kamar yadda aka yi a Kuwait da Afghanistan. Duk wanda suka kai harin nan Iraki, Kuwait, Afghanistan, Libya, ƙasar musulmi ce ta jagoranci ai ta'adin ko ta kiristoci? To ko mutum bai gane abubuwa ba aka zo aka yi gaba da gaba, ai ya kamata gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Amerika ba ta yi wa kanta magani ba, balle ta yi wa wani. Duk inda ka je ta ɗau dukiya da soja ta tafi zalunci ne. Ta yi zalunci a Vietnam shekara da shekaru, Allah ya kada ita. Ta yi zalunci a Afghanistan shekara da shekaru, Allah ya kayar da ita. Sai da ta kai ƙarshe sama da shekara 20 ne wa'azi a 'yan taya, na ce Amerika, na ce mai ƙafa ɗaya ya goge turoza, ya sa ƙaro ya ta da shi, ya ce ƙafarsa biyu. Na ce ranar tsere za ta zo. Na faɗa? To da ranar tseren ta zo, ina ƙafarta ta ɗayan? Duk duniya iya sani na da abin da 'yan jaridu suke bayarwa, ba ƙasar da ake bi bashi a duniya kamar Amurka. To sunan wannan abu ƙarfi ko? Tunda mutum wane ka ruɗe har su zo su ce ka bar musulunci ka yi kirislam, za su baka kuɗi. To wannan kuɗin da suka ba 'yan shamiyansu, suka ce an jefa bom ɗin fulfulwa a Sokoto, sai suka ce za su bai wa kiristoci dala miliyan nawa? Dala miliyan 900 wai. Sai suka ce za su tsakura daga kuɗin da Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya ta basu, kuɗin musulmi, wanda shi za su ba kiristoci a Najeriya banda musulmi. Kuɗin fa na musulmi za su ba kiristocin Najeriya amma banda musulmi. Adalci ko zalunci? Sun faɗa ko ba su faɗa ba? Allah kada ka cika musu burinsu, Allah ka ƙara kunyata su. Bayan wannan wata kalma kuma sai aka ce a cikin kuɗin wai da aka ba masu jefa bom a Tambuwal, in ji su, za a yi wai asibitin da Kirista kawai za a wa, wai za a Najeriya za ta ba da kuɗi mai yawa kaso don a wa kiristocin Najeriya asibiti, ji Amurka. To kun san dai so suke su haɗa mu Ƙiƙi juna da gwamnatin Muslim Muslim. Ko kuna tsammani Ahmad Bola Tinubu zai zo ya ebi kuɗin Najeriya ya yi asibiti ya ce banda 'yan uwansa mu musulmi sai Kirista, zai yi haka? Ya taɓa yin asibitin da ya ce mu musulmi kawai banda Kirista? Kun san farfaganda ce ta neman haɗa mu da shugabanninmu? To Ahmad Bola Tinubu, Allah ya maka albarka, Allah ya tsare gwamnatin Muslim Muslim. Kai namiji ne a ganina. Ƙarya suke yi, komai murɗa gashin bakinsu. Kar ka saba da ƙaninka, wato Shatima da muka Kashim Shettima da muka yadda muka zaɓe ku don musulunci, ni dai don musulunci na zaɓe su. Ba ni da ranar fasawa. In Allah ya yarda sai sun sake ci. Muslim Muslim. Waye Muslim na farko? Wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A wannan mayawar mun tarar da Ahmad Bola Tinubu ya ce zan tsaya dan uwana ma musulmi in sa shi, muna da ƙuri'ar da za mu ci. Na ce ku shiga, muka jefa, Allah ya sa muka ci. Haka ne? To suna son su kawo rikici. Allah kar ka ba su sa'a. Allah ka ƙara wa Ahmad Bola Tinubu basira. Allah ka ƙara wa Kashim Shettima basira. Allah ka sa mu sake cin zaɓe da Muslim Muslim. Ga tambaya. Trump bai ce zai kawo hari wai ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi ba? To jiya sun fito da labari, ko shekaran jiya, an jefa bom a masallaci a Maiduguri wai. Ko wannan ma ba su faɗa ba. To masallaci inda suwa suka taru? To kaga ana kisan kiyashi ga musulmi kenan. Su da kansu suka ce an jefa wa musulmi bom a Maiduguri, in ji su. Wannan ya nuna kisan musulmi ko kisan Kirista. Bayan haka, ni akwai wani abin da kuke yana dan damuna, amma fa gaskiya ga yanaka. Jama'a, dan Allah ku faɗa saboda Allah. An sami masu ƙin musulunci sun je jikin gidan sarkin Kano, sun jefa bom a masallacin Juma'a na Kano, sun kashe aru-aru na musulmi, ko ba a yi ba? Wa aka kama aka hukunta? Waye magana a musulmin Najeriya? Ba mu da majalisar dattijai a ciki ba musulmi, su suka fi yawa. Ba mu da 'yan majalisar dokokin ƙasa, su suka fi yawa. Ba mu da jihohin musulmi da majalisun jihohi, ko akwai? To duk da ƙarfin Kano da rashin kunyar da aka zo aka kashe mana mutane, aka yi fata-fata da su, ba ce mana an kama wane ba, ba ce mana an yi shari'a ba. Kuma yanzu bana kuma ya ce wai ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi. To adalci dole ne. Ni ina yabawa sashin Kiristocin Najeriya wanda sun gane Amerika ba ta son su, suka ce ƙarya Amurka take yi, suka ce ƙarya Trump yake yi. A Kiristocin Najeriya masu faɗa a ji, an samu wanda suka faɗa haka ko ba a samu ba? Tsakanin adalci da zalunci me suka yi? To Allah ya saka musu da alheri, Allah ya buɗe musu ƙofa su musulunta. Ni matsaya ta kenan. Bayan haka, tsakanin shekaran jiya da jiya an kama rebaran da makami a jihar Filato, sun tattala don kashe musulmi. An ba ku ji ba, ku ce ba ku ji ba. An yi ko ba yi ba? To me kuka ce a kai? Shi ne ake so a ɗauke muku hankali, a mai da ku cewa fulfulwa ta faɗi a Tambuwal, ta ratsa ƙasa 10 ba a ganta ba.
Kun yi sugun sugun wai kuna ce to ya za mu ayi addu'a, ayi addu'a. To mu addu'a muna kanta, amma wannan magana ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Ina sa'atta corona, ina sa'atta Ebola da sauransu. Jama'a, kar wani gabansa ya faɗi. Amma Amerika gawar giza kaci ta mutu, tana ba yara tsoro. Ya matasa, ya mazauna doron ƙasa a duniya duka, kun ga yadda 'ya'yanmu musulmi suke yin musabaka karatun Alƙur'ani da ruwaya 5. Yaro wani ma sai an yi kamar za a taimaka ma a ɗora shi akan kujera. An yi ko ba yi ba? Yabanya Allah ya fushe ki fari. Matasa, Allah ya muku albarka. Iyayen 'ya'ya masu karantar da Alƙur'ani, Allah ya mana albarka. Najeriya gaba ɗayan duniya, hatta Ingila, hatta Amerika sun ce mahaddacin Alƙur'ani mu ne na ɗaya a duniya gaba ɗaya. Ko kun taɓa ji ko ba ku taɓa ji ba, inna hadhal qur'ana yahdi.
هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya ce inna hadhal qur'ana, tabbas wannan Alqur'ani, littafin Allah, zancen Allah da ya yi wahayinsa zuwa ga fiyayyen halitta Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya hadi, yana shiryarwa ne, lillati hiya aqwam, ga hanyar nan wanda yake ta tafi miƙewa tun daga duniya har aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka. Alqur'ani littafin Allah ne mai ɗauke da albishir, wai bashirul mu'minina alladhina ya'maluna salihat, yana ba da labarin farin ciki ga masu imani, mazanmu da mata. Amma imanin musulunci bai tsaya iya baki ba. Kai munafiki, banda kai, ka ce ka yi imani, banda kai a aiki. Ana musabaka, banda kai. Ana karatun Alƙur'ani, banda kai. Ana karatun Ƙur'ani, banda ke. Muminin da Allah yake nufi a nan, allazina ya'maluna salihat, su ne wanda suke aiki nagari. Allah maja'alna minal mu'minina al-amilin. Anna lahum ajran kabira, tabbas nasu ne, suna da ajran, wani irin lada. Allah ya ce kabira, mai girma, shine aljanna. Kayan ka ce Allah ka ba mu. Yara yi karatun Alƙur'ani, manya mai karatun Alƙur'ani, maza mai karatun Alƙur'ani, mata ku karatun Alƙur'ani. In Allah ya yarda, dukanmu Ubangiji zai ba mu ajaran kabira. Allah ka ba mu. Bayan haka, na jama'ar musulmi, duniya ba mu zo zama ba. Ga ɗaya daga cikin mataimakana, Sheikh Yusuf Sambo, ina Sheikh Alhatu Abubakar, na tura su su je wa'azi Kumo, ko aiki ko ba aiki ba. To gashi ɗaya na ga ya dawo. Allah ya dawo da ɗayan ma lafiya. To kai saurayi wanda farin gemun ka bai kai na Sheikh Yusuf Sambo ba, idan ka je ka kaɗe gado kana baccin rana, ai ka yi abin kunya. Fa'arun thumma arun thumma arun shiqa'ul mar'i min ajali ta'am. An yi abin kunya a ce mutum ya zama ɗan wuta. Wai aka ce to yaya ɗan Kirisulam ya zama ɗan wuta? Ce yana zagin Alƙur'ani. Wanda yake zagin Alƙur'ani, akwai mai shakkar cewa ɗan wuta ne in bai tuba ba? To za a kira sallah. Allah na roƙo da Allah ba minti biyun ƙarasa. In yi? To ina mai kira sallah farko? Da Allah ina dawo a tuna min inda na tsaya. Zo ka yi. Toci Allah ya sa su kai biyu ko uku. Jama'a, ƙarya masu Cewa Amurka ta jeho bom ya tsallake ƙasashe wajen 10 ya faɗi a ƙauyen Tambuwal, a iya fahimta ta ƙarya suke yi. Domin ma'anar maganar ya ratsa sararin saman ƙasashe sama da 10, ƙasashen ba su san ya wuce ba, kuma ƙarya ce a ganina. Na biyu, ban ga jami'in gwamnati da ya zo wajen bayani akan wannan ba, sai bayanin cewa wai wai kadadan me ake cewa da Hausa? To kaji sai ana ce wai gwamnatin ƙasar Najeriya wai ta ce ita ma ta san za a zo. A'a, suna son su haɗa mu rigima ne da shugabanninmu. To albarka, wala mu mun yarda da shugabanninmu na Muslim Muslim, mun yarda da majalisar dattijan Najeriya, mun yarda da majalisar dokokin Najeriya, mun yarda da majalisar jihohin Najeriya akan gaskiya. Duk waɗannan ka haɗa ƙarshen magana akan gaskiya, akan adalci. To idan ku akan gaskiya ne da adalci, ya 'yan uwana talakawa, akwai ran da majalisar dattijai ta Najeriya ta ce mana ta rattaba hannu da Amurka akan Amurka za ta zo ta taya ta yaƙi da EndSARS. Ni ban ji ba, kuma ba ku ji ba? Muna da haƙƙin majalisa ta gaya mana ko ba mu da shi? Akwai ranar da majalisar dokokin Najeriya ta sanar da mu cewa ya talakawanmu, gwamnatin Najeriya ta rattaba hannu da Amurka, ita ƙarfinta ya ƙare, a kawo mata hari, ai mata yaƙi da EndSARS. To ni a gani na wannan magana sukan gwamnati ne. To in za su yi suka, to ni dai ba zan yi magana da bakin kowa ba, ni kan na yarda da wannan gwamnati. Kuna jin za su yaudare mu? Ai wannan abin a rattaba hannun ba su gaya mana ba, kuna jin za su yi? Da haka a guri na wannan maganar ƙarya ce ta 'yan yanar gizo. Kun ji biyu? Bayan haka wannan cewa an jeho da suke so wai su rikita mutane su ji tsoro. Kun gani nan daga babban birnin jihar Filato, Jos, Najeriya nake. Kun sani an taɓa kewaye ni da makamai daga ƙasashen Turai da maƙiyan musuluncin Najeriya da munafukan ciki, daga ni sai darzuma suka sami janar ɗin banza a cikin baragurbin sojojin Najeriya. Ya zo ya tare bakin masallacin idinmu na Rukuba. Na zo na wuce ta gabansu da zumman limamin mu Malam Sa'idu zai zo ya ja musalla. Allah ji kansa ya rahamshe shi. Sai da muka zo sai su dufi ce director suka zo suka ce har yanzu liman bai iso ba, kuma ga lokaci yayi, mu izala komai a tsari muke. Na ce to an bai zo ba ni barin ja. Na shiga gaba na huɗu ba kuma da larabci. Ashe ashe an yi tirenin arna su kashe ni wai, har an nuna na wuto. Na ce fokal jabal ne zan tafi gida. Allah ji kansa, Allah rahamshe shi, Allah sa ya huta. Ya ce akarama kalla kai haƙuri. Na ce na yi. Na ba shi minti 5. Na ce masa fokal jabal zan tafi gida. Ya ce akarama kalla kai haƙuri. Na ce na yi. Sai aka zo minti 5 ta uku, nan ban tambaye shi ba, sai na haka da alkyabba ta na ajiye ta, sai na duro. Sai Malam Umar Defense ya ɗau wani kwali sai ya ɗaga a kaina. Ina tafiya da ƙafa, suna harbi na da bindigogi.
Ni kuma ba na ɓacewa. Kuma ni ban sha kau dabara ba, ban sha kaskaifi ba, amma na dogara da Allah, na ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma wannan ita Sayyidina Ibrahim Khalilullah ya faɗa lokacin da aka jefa shi ya shalalle ko cikin samaniya, aka yi saitinsa don ya faɗa a wuta. Aka ce mala'ika Jibril ya bayyana gare shi, ce kana son taimako? Ya ce in a gurinka ba na so, sai in a gun Allah. Ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Kafiri bai da zuciya.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء.
Allah ka mana gata.
رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Allah ka mana baiwa da bin neman yardarka, Allah ka yarda da mu. Kai ne ma'abucin falala mai girma, Allah ka ba mu. Da na zo sai wannan janar ɗin banzan da uniform ɗin gwamnatin ƙasarmu sai ce ka zo ga Ahmad ka shiga. Na ce ba zan shiga ba, don ban yarda da shi ba. Ya buga ga Ahmad ka, na ce ba zan shiga ba. Sai na wuce su da ni da Malam Umar, ina da ransa kuma. Da ƙafa sai da na tako na kilomita kaza da ƙafa. Na zo na ga gari gaba ɗaya an yi angaya za a tafi Rukuba, aka ce in za a mutu a mutu. Mun baiwa Allah ranmu. Malumanmu suka ce ban da gaggawa, idan hali ya yi za ku musu kamun kazar kuku. Muka taho, na zo na shiga gida, sai na wuce farfajiyar gidan saman da na gina da kaina da kuɗina na halal. Da na hau, na san za su yaɗa farfaganda su ce an mun rauni, sai na yi haka da hannuna na ce Allahu Akbar, wanda yake gurin ya gani. Na yi haka da hannuna na ce Allahu Akbar, wanda yake gurin ya gani. Na fito da ƙafata na yi haka, na yi kabbara ta dama, na sake kabbara, na harba ta hagu, na yi girgiza, sannan na gangaro. Na zo na ɗau alƙalami, sai da na kwana 3 ina rubutu. Na kai koke Majalisar Ɗinkin Duniya, na kai koke Majalisar Ɗinkin Afirka, na kai koke Majalisar Dattijan Najeriya, na kai koke Majalisar Dokokin Najeriya, na kai koke Majalisar House of Assembly ta jihar Plateau. Na ce an cuce ni. Na tattaro lauyoyinmu, na ce mu shigar da ƙara. Ciki akwai Malam Ali Sange. An san na yi haka? To har yau ɗin nan an yi shari'ar. Don haka wayansu da suka zo ce ga wani wai kafiri sunansa Masussuki ne ko Masussuki. Sai suka zo guri na jiya wai in yi ƙararsa. Na ce in yi ƙararsa akan me? Ya ce ya zagin ahalin sunna. Na ce to ai wannan zagin kasuwa yayi. Na ce ahalin sunna, Kuwait na da daman ƙara, Saudi Arabia na da daman ƙara, ni muna da daman ƙara. Yan tsalle-tsalle ma in suka gaba kowa suna da daman ƙara. Haka ne? Waye ake kiransa ahlus sunna baya ansa ba a cikinmu? Na ce zagin kasuwa ya yi a tsorace. Na ce to yanzu a cikin mu waye zai ƙara? Me yasa kuka kawo guri na? Ha to da kai muslim muslim saboda ka kai. Na ce to bari ba ku labari. Wannan na kiran da suka yi kiran kasuwa ne. To ni nawa ba kiran kasuwa ba, ni suka kawo hari a masallacin mu a Rukuba da bindigoginsu da sojojin arniya mai kaulasa da suka ɗauki uniform ɗin Najeriya Suka kawo min hari. Na ce da na je na kai ƙara har yau ba a fito da ita ba. To la yuldagul mu'minu fi juhurin maratayn. Na ce ni ne zan ɗauka ƙara an kai muku akan ɗan sussuka ɗin ya yi zagin kasuwa, ina ruwana da shi. Na ce ai ma nan ƙara kuke so ku yi. Na ce ai wani tsohon ɗan ɗariƙa gabar da mu a Jos, mugun mutum wanda ya zagi ahalin sunna, ya ce gara masa kirista da ahalin sunna, kuma ko ma kun ji. Suka ce eh sun ji. Na ce to shekara nawa me yasa ba ku yi ƙararsa ba? Kafircinsa ya fi na wannan ɗan musussukan, shi ya ƙyanƙyashe shi. Na ce har zuwa kuke kuna masa ta'aziyya. Allah ya haramta a nema wa mushriki gafara. Wanda ya zagi alƙur'ani ya majafa'i kafiri ne. Wanda ya ce a bauta wa kabarinsa kafiri ne. Sai kuka zo kun shafa wa gemu basilin, kun je kuna ce Allah ya magafara. Na ce ai kuma ina ce kuna karatun alƙur'ani. Allah ya haramta mu tsaya a kabarin mushriki mu masalla. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Allah ramma.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله وبرسوله وماتوا وهم فاسقون.
Allah ka mana tsari. Jama'a, Malaminu Yusufu, alarama malam riba, idan kuka zo za ku yi musabaka, wani alarama ya zauna ya tsallake ayan nan, to ya ci? A ina take? Ya kamata ce musulmi bai san da wannan aya a Ƙur'ani ba? Ya kamata ahli sunna ce bai san da wannan ba? Ta kuka je kuna durƙusawa kabarin mushriki? Ya zagi ahli sunna, ko ni na faɗa bai yi ba. Ya ce shi kirista ya fi mar ahli sunna. To kai taka sunnar in zagin musulunci bata dame ka ba, to in kun tashi za ku yi rigima ku da musussuka, haka ake kiransa ko? Wallahi tallahi har yanzu ni ban san shi ba, ban san shi ba. Sai ku je ku yi ƙararsa ku ya shi. Amma irinsa ya zagi ahali sunna sama da shekara 30 yana zagi. Irinsa ya zagi Sheikh Ismaila Idris, kun sani. Irinsa ya zagi Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad kuma kun sani. Mu daban ku daban. Haka ne ko ba haka ba? Ya zaje kabarin kafiri a jihar tsuna ana neman tabarruki, yana ba mutane kafarsa suna lasa, a ce wai malami bai gane wannan ba. Allah ka keɓo bayi. Ba a addinin musulunci ba da'a. Ya ayyuhal ladzina amanu atiullaha.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Ya jama'a, wanda ya soki alƙur'anin da da wanda ya na yanzu a hukuncin shari'ar musulunci me bambancin? Wanda ya wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama jafa'i, ya ce shi ɗan tatsine ne ba ruwansa da tafsiri na da da na yanzu, a shari'ar musulunci me bambancin su? Wanda ya zo ya tattara bindigogi don ƙin musulmin Jos da sauran musulmi, aka kama shi a gwamnati, duniya ta ji. To ku 'yan social media namu, ya na ga kun yi kamar shiru ba kwa yayata wannan, ko kuna so a ɗauke muku hankali da wannan ƙaryar da aka yi ta tambuwa ta ƙarya, ƙarya banza. Wani irin bom ne zai tsallake ƙasa 10 ya zo ya faɗi da wani kamar sakaina saboda tsabar rashin kunyar mai idan tsawarwarar kulya. Za ku yi shiru ko za a mai da raddi da ilimi? To da Allah ka ku yi da wasa. A wayarwa da al'ummar mu kai.
Amerika bata isa ta yaƙe mu ba. In ta ce za ta iya, shege kafasa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kai munafiki, kakka ruga a guje, ba za su iya ba.